To waɗannan alamomi, ‘yan uwa masu daraja, wanda muka ce ɗorawa za mu kan abin da muka ambata satin da ya gabata, daga cikinsu akwai bayyanar fitintunu. Bayyanar fitintunu, daga wannan fitinar sai wannan, daga waccar sai waccan, waɗanda ake ce musu fitanu akhir zaman, fitintunun ƙarshen zamani, waɗanda suke nuna alƙiyama ta matso, wanda waɗannan fitintunun a yau muna cikinsu, ina ganinsu, kana ganinsu, a bayyane suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rigayi waɗansu irin fitintunu da ayyuka masu kyau. Ku riƙe ayyuka masu kyau, ku yi sammako cikinsu tun kafin bayyanar waɗansu irin fitintunu masu haɗari, masu muni, yanda ka san yankin dare mai duhu. Ka san duk haɗarurruka sun ƙare a cikin dare, kuma cikin duhun dare, lokacin da kowa ya shiga gida, kowa ya kulle gida, kowa ya kwanta, kowa ya nemi makwancinsa, to a lokacin ne masharranta kuma suke baje kolinsu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamanta waɗannan fitintunu da yankin dare, wanda babban abin da zai salwanta a cikin waɗannan fitintunun shine addini. Mutane za su mai da addini shai rakhis, ba komai ba. Kai dai in dai a ɓangaren addini ne, baka yadda a fitine ka ba. In dai maganar addini ne za ta sa a tsawwala maka, in dai addini ne zai sa ka yi rigima, a addini bai kai nan ba, he ka saki addinin ka huta. In za a matsa maka akan addini mai yayi zafi, sai ka aje maganar addinin, kamar yadda muke rayuwa a yau. Domin yanzu addini shi yafi komai arha a wajen mutane. Kamar yadda na faɗi a wasu huɗubobi na baya, yanzu akan harkar duniyar mutum, duk wanda kace kule akan duniyarsa zai ce maka cas. In kana so ka ga waye shi, ka gan shi a haƙiƙaninsa, to ka taɓa mai duniyarsa. Duk abin da baka tsammani da ma wanda kake tsammani, wallahi zai maka in ka taɓa mai duniyarsa. Amma in addini ne, a na bai kai ai rigima akai ba. Kara ta minti 1 mutane ba sa iya yi akan duniyarsu. Kara ya ma kara, wallahi baka isa ba. Amma in akan addini ne, ce a shi da Allah sa ayyaje shi addini shine bai kai a tada jijiyar wuya a kansa ba. Ba wani dan uwanka da ka yadda ku saba da shi akan addini ko ku sa kafar wando ɗaya akan addini, a amma inda akan duniyarka ne, kowaye zaka iya sa kafar wando ɗaya da shi. Yanzu haka mutane suka zama akan harkar duniyarsu, haka suka ɗauki addini. Ubangidanka na duniya ba wanda ya isa ya taɓa shi, ba ma wanda ya isa ya soke shi a wajenka, dole za a ma kara saboda yadda duniya take da muhimmanci a wajenka. Amma ubangidanka na addini kowa zai iya ci masa mutunci, sai ka ci shi da Allah. Wannan ita ce rayuwar da muke yi a yau, saboda addini ya fi komai araha a wajenmu. Wahala 'yar ƙanƙanuwa ba ma iya jure ta akan harkar addini. Sai kana gwagwarmayar addini ka gane haƙiƙanin wannan abin da nake faɗi. Da wani abu zai taso wanda ake buƙata na gwagwarmayar addini, ana so a ba da lokaci, a nan za ka ga haƙiƙanin mutane. Kafin abin ya zo, kowa zai ce maka eh, yana shirye. He an zo za a yi, sai wancan ibugo ma waya ce wallahi kaza ni ita so. Ba za su iya barin uzurorinsu saboda hidimar addini ba. Addini bai kai ba. Amma idan harkar duniya ce, ba irin wahalar da mutane ba sa tahammuli, kuma ko da ba za su samu duniyar ba, tsammani tsammani suke yi, to komai za su iya yi. Saboda haka mutane za su wayi gari addini baya gabansu, addini bai dame su ba, ba shi da mahimmancin da za su je su koye shi, su san halal ɗinsa, su san haram ɗinsa, su bauta wa Allah ala basira. Sai mutum ya wayi gari yana da awar shi musulmi ne, yana rayuwa cikin baƙin jahilci, sai ya yi ridda ma ya bar musuluncin bai sani ba. Shi yasa Annabi ya ce a cikin waɗannan fitintunun na ƙarshen zamani, yusbihu rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Za a wayi gari mutum yana cikin musulunci, kafin yamma ya kafirce, ko dai saboda jahilci ko kuma saboda dama bai ɗau addinin da muhimmanci ba. Yanzu akan bukatun duniya mutane sun yadda su iya kafircewa Allah. Mutum zai je wajen boka a ce wannan abin naka ba zai yiwu ba sai an yi kaza, ya san abin kafirci ne. Walaqad alimu laman ishtara ma lahu fil akhirati min khalaq.
Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ya san kafircin ne, ya ce inda za a samu biyan buƙata a yi kawai, ko menene ya amince, ai Allah gafurur rahim ne, za a zo a istighfari daga baya. Haka mutane suka ɗauki addini. Saboda haka akan harkar duniyar su ba ɗaga kafa, amma duk abin da ya shafi addini wannan shine za a yi lamlam, za a ɗaga kafa. Saboda haka sai mutum ya wayi gari yana musulmi, kafin yamma ya zama kafiri, ko ya kai yamma yana musulmi, amma kafin wayewar gari ya yi ridda, ya bar addinin bai sani ba. To wannan kuma shine abin da yake faruwa, nake gani kake gani a yau, wanda wannan yake nuna gaskiyar manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Mutum zai zaɓi ya rabu da addininsa, ya sayar da addininsa saboda wata buƙata ko wata lagwada ta duniya wanda bata taka karata karya ba. Don wai mutum ya saba wa Allah inda zai samu biyan bukatarsa, ya ci amana inda zai samu biyan bukatarsa, wannan ba komai ba ne. Wannan kuma abu ne da gashi nan a ko'ina, gashi nan a fili a bayyane, yadda mutane suke saba wa Allah, kuma sun san Allah suke sabawa, amma saboda za su samu buƙatar duniya, wannan ko a jikinsu.